Rikicin 'yar auta Sabira da Umma Shehu da sauran rina a kaba. Shagari ya tsunduma cikin faɗin Babiyana da G-Fresh. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango 'yar gidan Sabira, wato 'yar auta kenan, fitacciyar jaruma a gidan Badamasi. To a halin yanzu fa 'yarta ta fito inda take so ta tada zaune tsaye, inda fa take magana akan cewar fa gaskiya ita ba ta iya shiga cikin wannan rigima ta iyayenta ba, domin ko Ummi Shehu tana da gaskiya, haka zalika ita ma mahaifiyar tata tana da gaskiya, amma ita ba za ta ce komai ba domin ita ta ɗauke su tamkar iyayenta, domin kuwa ai ƙawar mahaifiyarta ce ita Ummi Shehu, don haka to ba za ta fito ta ƙalubalance ta ba. Sannan za ku ga yanda Shagari Shagi ya tsunduma cikin faɗin Babiyana da G-Fresh, inda a halin yanzu fa G-Fresh akwai sirrukan Babiyana a hannunsa, to ana jiran ya saki. To fa a halin yanzu shi Shagari Shagi ya fito fa inda yake hure masa kunne fa da yake cewa kawai ya fito kowa ya fallasa, kawai ya fallasa abin da yake ƙunshe da shi, domin kuwa fa inda yana wannan nuƙu-nuƙun to fa a haka za a yi ta cutarsa, cewar shi Shagari Shagi. Masu sauraron mu, kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan da abokan arziki. Dan Allah dan Annabi, masu min sharing din magana Anti Umma, masu kira na suna cewa wai in wa maman mu magana ko kuma wai in wa Anti Umma magana ko an yi kaza an yi kaza, ba ruwana. Anti Umma mamata ce, mahaifiyata ma mahaifiyata ce. Lokacin da suka haɗu suke ƙawancensu ban sani ba. Dan sun yi faɗa, ni ya bai kamata ma in yi magana ba. Ba ruwana. Har gobe har ba Anti Umma ina nan ina ganin ta a antina. Kar wanda ya ƙara min sharing ko kuma ya kira ni a waya wai in wa maman mu faɗa ko kuma an ciwo maman mu mutunci ko kaza ko kaza. Ina ruwanku, munafukai? Lokacin da suka haɗu suka yi abin su kun sani? In za su shirya kun sani? Duk cikinsu akwai yaron da zan je in samu in ce masa wane daina kaza? Sun haife ni? In je in same su in ce daina kaza? Daman su ma masu kawo magana ko kuma su yi min sharing ko wani abu, gulma ce da munafurci. Gulma ce. Na je na yi wani bidiyo can, ni ma faɗa na da ni da wata sabuwar fim, tana kiran kanta tsohuwar fim. Na je can na yi bidiyo na nan ma an zo an ce kamar da Anti Umma nake. Kar ku ƙara, kar ku ƙara. Har gobe hajji ba Anti Umma uwa ta ce, ƙawan mahaifiyata ce. Yanda zan girmama mahaifiyata haka zan girmama ta. Kuna da jan magana a rayuwarku, tun mutum baya magana har sai kun sa shi ya fito yana magana. To gaskiya kar a ƙara, don duk wanda ya ƙara wallahi ni ma zan gaya masa da daidai da bakinsa. Idan babba bai ji kunya ba, wallahi yaro shi ma zai take ya wuce. Anti Umma da mamanmu duk babu yaro a cikinsu, kuma da kuka ga sun yi za su zo su shirya. Ina ruwanku? Ina ruwanku? Su ku je ku yi musu, su ne kuka ga sun yi magana, ku je su ku yi musu, amma ni ina ruwana? Anti Umma tana da ya daidai da ni, maman mu ta ni yarta ce. To kawai sai in je in same su sai in ce kawai ku daina faɗa ko wani abu? Haifar su ne ko su suka haife ni? Da Allah da Annabi ya isa haka, ya isa, ya isa. Ba na shiga sabgar kowa, ba na faɗa da kowa, bare ma faɗan midiya ni ba a taɓa jina a ciki ba ko ina yi ko wani abin. Don Allah ya isa haka, ya isa, ya isa. Su in kun ga kuna da damar da za ku je ku yi musu magana, su ku je ku yi musu magana, amma ni ba ruwana. Yawwa, dukkan su iyayena ne, duk sun haife ni, kuma har gobe har jibi ina ganin mutuncin su. Wannan mahaifiya ce, wannan kuma ƙawan mahaifiya ce, ita ma ta haifa. Yawwa, da Allah ya isa haka. Bana da buƙatar wai wani sharing ko kiran waya ko me ko menene. Su ba su haife mu ba, ba su haife mu ba, ba su san me daidai ba, ba su san menene ba daidai ba. Dukansu sun haife ni, kuma har gobe iyaye ne a gurina. Ba ruwana. Lokacin da suka haɗu ban sani ba, ƙila ma ba a haife ni ba. Munafukai kawai.
G-Fresh, ka fito ka wanke Babiyana ta soso da sabulu, ka mata tonan asiri. Duk abin da ya gudana tsakanin ka da ita ka faɗa. Ka wanke ta taskar, ka bar zancen ku ko ɗaya, ka tona mata asiri, ka yaɗa ma duniya. Duniya ta san halin da kuke ciki. Dan girman Allah, Aminiya ta sha ɗaya, ki fito ki wanke G-Fresh tas, Ki tona mashi asiri duk abin da ya saka tsakaninku, ki fito ki yaɗa duniya, ki mashi ban kada, ki mashi tonan asiri. Kin ga shikenan, daga baya sai a ji tsoron mu'amala da yan social media. Kin ga kun kashe ma sauran mutane kasuwan zamantakewa na zaman na kawance. Za a ce ko an shi soma rimi rimi ma sai an bata kawance a TikTok, a social media. Shekara ɗaya ne na biyu an watsa gari, shekara ɗaya ne na biyu an watsa gari. Kin kun kashe ma kanku kasuwan zaura masu shirin auren ku, inda rabon auren kenan. Shi namiji kuma ya kashe wa duk gidan da zai je neman aure, ya kashe maka shi kasuwa, dan ba dan da zai nan uba da zai ɗauki ɗaya ba ɗan TikTok, dan gidan tonan asiri ne da tonan siriri. Kuma duk wani mu'amala da muke yi da jama'an da suke TikTok, kun ga sai mu ja baya kenan, saboda abin tsoro ne. Zamantakewa wata ɗaya, wata biyu, wata uku, shi kenan sai a tonan asiri, ana zage-zage. Social media yanzu ya zama abin tsoro. Shi yasa wanda muka saba da shi kwana 2, kwana 3 ban gasa ba, in ce ni kuwa na lafiya bai mun waya ba, lafiya wani bai mun chatin kwana 2 ba. Kun zama abin tsoro. Zamantakewa da ku ya zama abin tsoro tur. Shi yasa Jagwa tace shagar nace na am Jagwa a group kenan, tace ni wallahi mu'amalan G Fresh da Babiyana, wannan fitan da aka yi, na tabbata sai wani abu ya saka tsakanin su. Sai nace, "Jagwa, me haka? Zato ba zanubin zai kuka san ce gaskiya ne." Ta ce, "Jagwa, ki daina mu musu mummunan zato, ba dama ai mu'amala sai a ce wani abu ya shiga tsakanin su." Ta ce wallahi wallahi wannan fitan sai wani abu ya ratsa tsakanin su. Daga ji Shagari, mu da muke Kano, kai da kake Abuja, ka san me muke, halin da muke ciki. Yace duk wannan fitan wallahi sai wani abu ya ratsa, dan mugun shedanci aka hada nan gurin. Ta ce, "To Jagwa, Allah ya baki haƙuri." Na ja baki na ne shiru. To na tabbata maganar Jagwa haka yake. To in akwai abin da aka yi, ku ya a duniya, ku tona ma kanku asiri. Kun ga shikenan, mu'amala da muke da yan tsirarin yan TikTok muke zumunci, sai mu ja baya mun ji tsoro, saboda duk abin da kai da ɗan social media sai an zo an gaya ma duniya. Kawance da ku ya zama kawancin abin tsoro. Allah ya tir. Kawance da ku ya zama abin kawancin abin tsoro. Sai kiga an yi biyo rimi rimi, an yi biyo rimi rimi, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, sai a zo a ta tona wa juna asiri. Amma Allah ya ba ku ji daɗi ba, ku haɗu ba a rayuwanku. Dan Allah ku tona wa junanku asiri, sai a buga gangan daɗi. Daman an ce Shagaro ina da mugun baki. Ta ce mugun baki me ya amine? Ai tun da kace Allah in Allah ya faɗa sai ya dawo danye, ai gashi ko ya dawo sabo. Nace wallahi ba mugun baki ba ne, haƙina ne, rashin gaisuwa ne da an bashi yasa Allah ya tuna masa asiri. Na zauna da ku lafiya a cikin zamantakewa limana limana, na je na tiya ku farin ciki. Ni da ko ga na yi tagumi, sai a zo a ce wani ka ce ka tiya mun farin ciki da jin daɗi, kai kuma da kai tagumi me ya same ka? Sai in ci ga abin da ya same ni, sai a taya ka jeje, to a jimanta maka, a ce Ubangiji ya ƙara haƙuri. To kaɗan ma ko gani alhaki na ne.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga da yadda a halin yanzu fa wannan abu na 'yar gidan Sabura ya ba wa kowa mamaki, inda ake ganin ta da hankali, to fa a halin yanzu hankalin nata ya fara bayyana. Domin kuwa fa ta ce ita wannan mutane da suke ta sharing mata bidiyon Umma Shehu bayan da Umma Shehu ta fito ta ƙaryata ita mahaifiyar wannan yarinya. To a halin yanzu fa ita ta ce wallahi ba za ta iya shiga cikin rigimar nan ba, domin kuwa fa wannan rigima ta iyaye ce. Don haka ita ba za ta shiga ba, sannan kuma ita Umma Shehu ta ɗauke ta tamkar mahaifiya. Sannan za ku ga yadda Shagari Shagi ya tsunduma cikin faɗan Babiyana da G-Fresh, inda a halin yanzu fa Shagari Shagi ya saki wani faifan bidiyo mai ɗauke da wasiƙa, inda yake tura shi ga G-Fresh, ya ce G-Fresh fa ya kamata ya fito kawai ya bankaɗo sirrukan Babiyana. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Su ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.